Da yake jin fitsari, idan yana jin fitsari ba a yadda ya alwala ya je ya sallah a wannan yanayin ba, saboda yanayin zai bayu ga gare shi ta fuskar rashin natsuwa. Kamar a yanzu da ake cikin yanayin sanyi, idan mutum ya ji fitsari yana saurin kama mutum sosai haka, ko shi ma ba zai samu natsuwa a lokacin ba a ce zai zo ya yi sallah. To sai aka ce wanda yake jin fitsari ya je ya gama fitsarinsa ya natsu, kuma ga hanyoyin da zai yi ya tsarki, ya tsarkake jikinsa, ya tsarkake tufafinsa. Sannan wanda yake jin bayan gida ga hanyar da zai yi, sannan sai ya zo ya alwala, in yi alwala sannan sai ya sallah. Wannan shine abin da muka yi. To sai kuma wani yanayi da aka hana ta fuskar mu'amala, wannan abubuwan da muka faɗa wanda ya shafi in ma dai ka kira a alwala ko fitsari ko bayan gida, akwai yanayin da in mutum yana ciki to ba za a yi mashi magana ba, shi ma an hana yi magana, musamman in yana fitsari ko yana bayan gida ko yana ban ɗaki ka cokan. To a wannan yanayin duka an hana mutum ya magana saboda lafiyarsa, ladubba da suke tattare da musulunci, ya kyautata mu'amala. Kuma an hana wani ya mashi sallama. Shi yasa ma ga waɗanda suka yi sallama aka ga ko wanda ya yi sallama ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai amsa mashi ba. Wannan ma muka bayani ga yadda malamai suka ce kuma ga yadda ya kamata a fassara. To a cikin wannan bayanan al-Imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, sai ya kawo wata mas'ala mai girma babba ta shafi ibadar wanda ita muke yi kuma muke karanta a bayaninta, musamman abin da ya shafi a alwala da muka yi bayani ko abin da ya shafi a tsarki duka. To bayan wannan sai kuma zai shiga mu'amala. Wannan hadisin da za mu karanta zai tashi zai zama ɓangaren mu'amala, ibada, sai mai kuma in ya shiga ibada, to ibada ƙarƙashin ta akwai abubuwa da yawa, hukuncin ya halatta kai haka ko hukuncin wanda suka yi haka ya halatta, babu laifi. Mu'amala, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke zamantakewa da mu'amala da iyalinsa, to in ya shiga ta nan gurin shikenan. Akwai abin da yake mai sauƙi a wajen ibada, akwai abin da yake mai wahala a wajen ibada. A zahiri wannan da ake gani mai sauƙi ya fi wahala, ibada ne shi amma ta fuskar mu'amala. Wannan kuma ana ganin sa da wahala amma mai sauƙi ne shi kuma ibada ce zalla. Ana ganewa? Idan yanzu mutum ya zo zai yi alwala, wani ba shi da matsala ya amfani da ruwan sanyi zai alwalarsa lafiyar salau, zai zo ya sallar jam'i ba shi da matsala, zai zo ya ko duk sallah ba ta kubuce cikin jam'i zai yi ta, ba za ka taɓa samun ya samu matsala a wajen sallah ba, zai yi sallah a jam'i lafiyar salau, zai yi azumi in ya zo ba shi da matsala. Kai idan yana da dukiya ba shi da matsala, ba shi da ruwa, ba shi da ƙoro, zai iya ma kyauta, zai iya ma alheri, duk wannan ba shi da matsala. Amma ka san ina yake da matsala? A wajen matarsa kuma. A nan kuma a nan bai cika namiji ba, in ma dai matarsa an jarabce shi da ita ya kasa haƙuri, in ma kuma yanayin rayuwarka za ka ci zuwa sallah, muna gani muna yin sallah da kai lafiyar kalau, baka da matsala, azumi lafiyar kalau, ka karanta alƙur'ani, kai sadaka, ka kyauta, amma matarka sa'a ƴarka kila ko sa'a ƙanwarka a gidanku, wannan matarka ƙanwarka mai sa'an matarka ta gidanku ba ta yi ma wasa saboda girmanka, sai ta ce yaya, ba za ta iya kira sunanka ba ko abban wani. To wannan sa'a wannan ƙanwata ka ita ce za a gidanka, ita kai tsaye za ta kira sunanka, ko ka ji ko ba ka ji ba, ko a gaban idanka ko ba idanka za ta iya faɗa. Ita wannan ya halatta gurinta. Ƙanwarka ce take ganin ka ƙanwa mai daraja da girma, ita a gurinka miji, a gurinta mijinta ne kai. Na'am, miji yana da kima, yana daraja, amma a lokaci guda tunda mu'amalar aure, zamantakewar aure akwai samun lada, hanya ce da za a shiga aljanna. To sai shedan ya zo ya haramta mata taimaka biyayya, ko a jarabce ka da ita ka kasa haƙuri, ko kuma kai ka zama gaba ɗaya ta caza ma kai. Ƴar ƙaramar yarinya fa, inda zaka cire igiyar auren ka aje gefe guda, ko a hanya ba ta yi ta rashin kunya ba, ko ta gaya ma abin da ta gaya ma, amma kan aure sai ta keta ka ba yadda ka iya kuma, saboda aure ya haɗa. To mu'amalar aure ibada ce amma tana da wahala, ana ganta kamar da sauƙi. Wanda yake saurayi yana sha'awar mace, so yake aure, Allah Allah yake aure, shi dai taɓa mace, shi dai sadu da mace, duk damuwarsa ba me zan ce da ita ba, me za mu ci gobe, shi dai saduwa, yana son ya taɓa sassan jikinta, yana son ya sadu da ita. Wannan shi yafi kaso 95 wanda za su yi aure Ba sa tunanin yadda za mu zauna da ita yau da kullum, abin da za mu ci, suna tunanin saduwa ne. In suna kwance ita suke tunani, in suna kan gado suka juya za su tunanin ina ma akwai mace. Su dai tunanin su mace. Macen nan akwai lokacin da gata ga ka ba za ka yi saduwa da ita ba, kuma lafiyar kalau, ba abin da aka yi ma, haka kawai yanzu kuma ta ishe ka, baka so kuma. Kuma gata ga kai din da kai ne kamar a ci babu, amma yau gata ga ka tana ma buƙata, tana so, amma ba za ka iya ba. Me yasa baka so? Ko ka gaji, ko bacci kake ji, ko wasu abubuwa, ko damuwa ta ma yawa. Kuma da din kana cikin wa'annan matsalolin, amma saboda baka san mace ba. To saduwa ita ce abin da mafi yawa samari suke kawowa. Haka su ma wani lokacin mata abin da suke kawowa, an ce wance ta yi aure shikenan, mace za ta kawo in zauna gidana ni kadai, ita dama mace ba ta san shirka. To sai ta zauna, in zauna a gidana, in gyara gidana, ka ji gidanta ne dama. Haka ma Allah ya ce dama gidansu ne. In gyara gidana, in wanke komai da komai, tsaftace, in wanka, in zauna, shikenan. Ita hakima abin da take so kenan a rayuwarta. In ta yi wannan an gama mata. Saboda haka ta wanka, ta gyara gidanta, ta zauna, ta dan samu dan abinci. To wannan duk tunanin ana yin sa ne mafi yawan lokaci a littafin da ya shafi littattafan soyayya, a novel. To shi zaman aure ba novel ba ne ba, ba novel ba ne ba. Zaman aure ba novel ba ne ba, wata ibada ce. Shi novel za ka karanta shi a littafi ne, kana karanta shi kana dariya kai kaɗai, saboda asalin abin ƙarya ne. Wani mutum ne ya zauna ko wata mata ce ta zauna ta rubuta ƙarya. Na'am, abubuwan da aka rubuta za su iya zama gaskiya, domin abin da ake rubuta a novel ko a fina-finai za su iya zama gaske a yi sa aure. Amma su ma da suke shirya fina-finan ko su da suke rubuta littafan, zai wahala ga suna ɗabbaka abin 100%. Shi yasa in ka kalli fim sai kai kuma kai tunanin to haka ake a gida. A'a, kai ba da ka san ƙarya ce, ba haka ake yi ba, dan ba haka kake ba kai ma. Ko ka zo ka karanta littafi da baka da aiki, littafi mai shafi 600, 500 da Hausan boko, sai ka karanta shi gaba ɗaya. Ka karanta, ka sa budurwarka ta karanta, wai duk dai soyayya ake haɗa a zuto. Wannan soyayya gaba ɗaya kun manta akwai ibada a ciki. To wannan ibada da mun fahimce ta, mun furin jayar da ibada, da sai auren ya daidai, sai maka, sai ka zauna lafiya lau. Amma mafi yawa ba ma kallon aure ibada ne, muna kallo sha'awa ne. Zan je in kwanta da ita, zan sadu da ita, zan taɓa jikinta, za ta yi min kaza, zan shikenan. To daga nan sai me? Amma baka tunanin yau matata tana da ciki wata 7, ba ni da ko kwandala, albashi na ana zabtare 20,000, 30,000 tun bashin da na ci na aure, kuɗin haya ta ya kusa ƙarewa, raguna, matata za ta haihu daidai lokacin layya, in ma ba zan layya ba dan Allah sai na sai hakika. A ina ta haihu? A gida ne, a asibiti ne? Baka san wannan ba. Kayan jarirai kan aka ba lissafin su duk baka kawo wannan kayan ta ita. To mu ma je ta sauka lafiya tun tana wata 7 fara zuwa awo, daga zuwa awo ana ga awo, ga sayan magani, ga kai ta asibitin, ga baka san yadda to ta haihu ma lafiya lau, shikenan. Tun daga pampers zaka fara rigima, so mata ita magungunan ta, abubuwan da za ta riƙa amfani da su, yaro ya ta kuka, ya ta rashin lafiya, a kai shi a ce menene, auna, a ce ai kwana 2 bai kashi ba ne, matsalar sa matsalar kaza. Kai shikenan fa jin daɗin can da kai har ka manta da shi yanzu duk ka kiɗime kuma gaba ɗaya, sai kuma ka zo ka jan haushi, sai ya gaba ta bata da kyau. Dama shi ɗan da ya ƙara mata kyan da kake gani, sai ya gabata da kyau, sai ya ga me yasa ta yi haka, sai ka fara hango wata. To daga nan lokacin rayuwa za ta lalace. Me ka nutsu, matar ta ka kawo mai matsala, sai ka tunanin, sai ka ce ai kazama ce ke bai. A'a, to ita wannan kazama kuma da kake so, ko sunanta ba ka iya faɗa, wannan dai kazama ita kake kai da kanka ka kawo ta, ba wanda ya kawo ma ita. A lokacin baka fahimci me yasa aure ba, kawai kai tunanin ka dai mace ce, eh yanzu in tana da breziya, ta sa breziya, halittar jikinta dai haka breziya ce, kai dai yanzu baka san komai ba, idan ka arfe ki, kai ita kawai kake so. Yanzu hankalinka ya tashi gaba ɗaya, abin da hankalinka ke so ita. To ta zo ta haihu, in nonuwanta suna burge ka, nonuwanta sun zo sun lalace, sun zama gaba, yanzu ba ta kai take ba, ta yaro take ta shayar da shi. Wannan nonuwan kai sai dai nan gani nan bari, sai dai hange daga nesa, ba yadda za ka yi da su. To in dan su kai aure kenan. A'a, ai na ya aure tana da kyau, to ashe tana da cutar mata. In ka zo ka kusance ta sai ka ji kamar me ba za to ya za ka yi? Ai na zo na yi aure, ashe masifaffa ce ka, ai kuma tana da kyau da kwalliya, abi kuma bata iya abinci ba. To duk baka tunanin wannan, kai kawai dai tunanin ka saduwar. To duk mafi yawa auren da za mu, in kaga mutum ya aure, kai Allah kawo kuɗi mai aure, ba fa wai wajen su tunanin su wancan dai harka ita ake so. Ko ba haka ba ne? A'a, haka ne ko ba haka ba ne? Yawwa, haka ne ko ba haka ba ne? Ka gani? So da kaga maza sun yi shiru ko? Kuma haka magana take, ba haka ba ne ba? Haka take. A kai ka sani ne? Kai bai hada ka da ita. Kai kana cikin wayannan masu tunanin yanzu ba a san wani babi kake ba.
Ka gani? Haka abin yake, baka sani ba ne ba sai ya zo. To amma in ka yanzu ka gane dan Allah zan yi aure, dan ibada, akwai samu, akwai rashi, akwai soyayya, akwai ibada, akwai mu'amala, akwai ka kawo abubuwa da yawa, to sai auren. Amma ka kawo saduwa ita kadai, hawa alaji, akwai ya aka yi gardi. Eh, a ayo, wannan bai shafe shi, wannan rajaban bilkai ne, bai san komai ba, shi ba abin da ya sani. Sai dai in Allah ya sa ya gyaru, ya fahimci magana da magana mai, sai ta mai amfani. Amma shi ma ina cikin yan bana bakwai ba za ta amfani shi ba, sai ya zo gurin sai ya tuno an gaya mai wannan magana. Eh, amma kai da kai baka gane ba yanzu wannan magana ta kai sa ƙarya ta to saboda ka gani. Amma shi yanzu ji yake kamar ƙarya nake yi, ba zai ƙarya ta ba, amma dai ba zai da 100% ba, saboda shi tunani yake da tsarinsa. Shi saurayi kullum tunaninsa shi ba kamar kowa ba ne, ya manta shi ma wanan da je saurayi ne ba. Amma sai tunanin, ha, ni a gidana Allah mun tuwo yau miya ciki ne kwano kaza. A ku bi kenan alaji, ba haka ba ne ba. Sai an fara cifiri, an fara kaza, ce to indomin da aka kawo ta kare, to ba dawo. In ma kana tunani yanzu kawayenta sun zo su 10, indomi nawa za su ci, kwai nawa za su kai, man nawa za a soya musu kwai, in shinkafa, in taliya ce za a yi nawa, tun daga nan za ka fara gane kuranka. Ai ni a ka'ida ta ba a zuwa gidana. Eh, to saboda marauci ne kai. In ba marauci ba kai, ai ka je gidan wasu, ba ta ka ta je gidan wasu, dan me ba za a zo gidanka ba? Kai ma zo gidanka a dafa a ci. To mu'amalar an ana waje za a yi soyayya kamar a cinye juna, kamar a haɗiye, amma in an shigo gida kuma ba za a iya wannan ba. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi za mu gani yadda yake wanka tare da iyalinsa. Billahi alaikum, dan dai da ke ba bayyana shi za a yi ba wannan harka, dole shi dai a yi. A bayan da za a sahu sahu a fara ta kai tsallake kaza yayi, a fara ta wannan Huzaifan, a ce so nawa kuke wanka da matarka? Gashi za mu zo makaranta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda yake saurayi bai taɓa aure sai ta jin daɗi zai yi wannan sunna, saboda shi mayan abin ne, shi harka ce a gaban sa, gani yake wankan kamar wani daraja ce. To amma a babin mu'amala, a babin kyautatawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanka da iyalinsa. To shikenan mu'amala ta shigo, yadda zaka mu'amalanci matar ku zauna lafiya. A gefe guda kuma kai me kai ibada kenan, mutum da matarsa za su iya wanka, ko wankan janaba kamar yadda nan shi ake nufi, ko kuma wani abin da ya kama da haka. An fahimta da kyau? To wannan mu'amala ita muke so a yi ƙoƙari a ɗabbaka ta a Darul Hadith. Duk wanda aka ce Darul Hadith, qala haddasa, to yau qala haddasa me aka haddasa, me aka faɗa? Eh, yau an yi bayanin yadda za a yi wanka da iyali. Dan haka daga yau gobe in Allah ya kai mu sweetheart, wannan sweetheart din tana waje kenan kake faɗa, baby tana waje ke, in ta zo gida kuma sai yadda sai sunan da ta samu, sai yadda ya danganta da yanayin yadda ta auna ma. Saboda haka yadda ta auna kawai haka zaka kira ta kai ba. Wannan shine Bahaushe garanti, na gaya ma cikakken Bahaushe dan Kano. Ko gari wani yawwa, ba haka ba ne ba? Yawwa. Yaqulu al-mu'allif rahimahullahu subhanahu wa ta'ala: babu ar-rajuli wal mar'ati yaktasilani min ina'in wahidin. Al-Imam Ibn Majah, Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi, ya ce babin da ya zo na mace da namiji za su yi wanka a mazubi guda ɗaya, abun wanka guda ɗaya kenan, kamar botiki, kamar baho, kamar daro da sauransu. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبانا الليث يعني بن سعد عن ابن شهاب وهو السند قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد. Mun kasance muna wanka ni da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a abun wanka guda ɗaya. Da haka daga yau kaji ummina Aisha, Allah ya kara mata yadda, uwar mu ce. To kaji ta kasance ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wanka tare a mazubin abun wanka ɗaya. Dan haka kai ma mu'amala ce, sai ka kyautata mu'amala, babu kyama, babu hantara. Sai ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha mun karanta, za ta ɗauki nama kashi ta ci, ta tauna, ta tauna, ta gwagware, ta gwagware. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa, ya sa bakinsa mai albarka da daraja, sai ta in ta sa bakinta, dan yin maka ƙauna da soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zai zo ya saka. To kai ma matarka ta jibi ki bata wannan abu, ni ɗauko mu wani kofin, ka gani in zai sha abin sha, in sai ya juyo da bakinsa mai daraja da albarka, sai ta in ta sa. Rabon da ka sumbaci matarka tun tana amarya, to ka bata a haka, duk ba wani sumbanta, haka kawai ake harkar. Shi yasa harkar bata ma daɗi gaba ɗaya.
قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن جابر بن زيد عن ابن عباس رضي الله عنهما عن كالته ميمونة قالت تشي أنا ميمونة الله كرمت يده كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد. Na kasance ina wanka ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mazubin wanka guda ɗaya. قال حدثنا أبو عامر الأشعري عبد الله قال عبد الله بن عامر قال حدثنا يحيى يعني بن بخير قال حدثنا إبراهيم ابن نافع عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن أم هانئ بنت أبي طالب تروي حديث 46 أن النبي صلى الله عليه وسلم اغتسل وميمونة manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanka shi da sayyidatuna Maimuna min ina'in wahidin a abun wanka guda ɗaya, a mazubi guda ɗaya, fi qas'atin a wata kwatanniya ko ƙwarya, fiha atharul ajini, a wannan ƙwaryar ko kwatanniya akwai alamar garin alkama da aka kwaba aka gurasa. Kenan idan yanzu aka samu kwatanniyar da take da kamar a ce tukunyar tuwo, an yi tuwo an kwashe, a al'adar iyayenmu mata suna zuba ruwa a ciki. Idan an zuba ruwa to sai aka kai ma ruwan wanka ko aka zuba ma ruwan alwala, sai ka ga gaya gayan tuwo ko alama alama tuwo, to babu komai, kawai ka wanka da shi, babu wani abu. An fahimta? Ko kuma roba ce aka kwaba garin fulawa aka yi wani abu da shi, to babu laifi, za ka yi amfani da shi, duk wannan babu matsala. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن الحسن الأسدي قال حدثنا شريك عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه من ذن الله صلى الله عليه وآله وسلم shi da matayensa iyayen masu daraja da albarka sun kasance yaktasiluna suna wanka min ina'in wahidin a mazubi ɗaya, a kwanon wanka ɗaya, a abun wanka ɗaya. An gane? قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا إسماعيل ابن علية عن هشام الدستوائي عن يحيى يعني ابن أبي كثير عن أبي سلمة عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة رضي الله عنها أنها كانت ورسول الله صلى الله عليه وسلم يغتسلان من إناء واحد. Nana Ummu Salama, kunga an ce Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda, kunga ɗaya. An ce Nana Maimuna Allah ya ƙara mata yadda, kunga biyu. Nana Ummu Salama Allah ya ƙara mata yadda, kunga nawa? Kar ka zo ka ce ai Nana Aisha saboda tana amarya, to duka ga su. Ashe kowace yana yi sai ce to su je su yi wanka, sai su ba kuma dole ba ne kullum sai kun yi wankan tare. Zaka iya yau shikenan, ita kuma daga baya ta yi, ba dole ba ne sai kun yi tare. An gane? Babu rajuli wal mar'ati yatawadda'ani min ina'in wahidin. Babin da ya zo na namiji da mace su yi alwala a mazubi ɗaya, abun alwala ɗaya. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا مالك بن أنس قال حدثني نافع عن ابن عمر قال كان الرجال والنساء يتوضؤون على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد. Mata a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun kasance suna alwala, an gane? Suna alwala, maza da mata suna alwala a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin, a mazubi guda ɗaya. To labudda min ta'awili ko an ce maza da mata sun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yin alwala a abin alwala guda ɗaya. Abu na farko, akwai al'ada ta Larabawa da wasu mutane daban wanda idan za su yi alwala akwai wani abu da ake kamar amiya yake. In ka je wajen Fulani ko ƙauye suna da shi, wani abu ne suke rarake bishiya su riƙa zuba shanu ruwa suna sha, ko a sa drum, ko a yi musu wani abu ne da yake mai tara ruwa, ba mai zurfi ba ne, yana da faɗin baki ta yadda kowanne za su iya nan su zubo baki, nan su zubo baki haka su sha. An gane? To wannan, to suna yin alwala a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce wa hadha qabla nuzulil hijab. Shi ka riƙe daga yau in an ma tambaya game da wannan hadisi. Wasu malamai suka ce eh haka ne, Sun kasance suna alwala, amma wannan kafin a saukar da ayar tsari ne wadda za ta katange ta tsare mata. An gane? Ta katange ta tsare mata, ya zanto mata ba sa ba a ganin su. An gane da kyau? Na ɗaya kenan. Wasu kuma malamai suka ce a'a, bayan ma an saukar da ayatul hijab ɗin ne. An gane? Amma me ake nufi? Ana nufin muharramat, kamar a nan gidan ga miji ga mata ga 'ya'yansu. An gane? 'Ya'yan miji da wato miji da mata da 'ya'yansu ko muharramansu gaba ɗaya a haɗe, sai suka yi alwala, sai me? Shikenan, za a ce al'adar mu da a zamanin manzo Allah sallallahu mun gani muna alwala mazan mu da matan mu. An fahimta? Me ake nufi? Mazan mu da matan mu, mu zo mu alwala, wannan yayi, wannan yayi. An gane da kyau? Yawo. Amma al-Imam Suyuti, Allah ya mishi rahama, ya ce a cikin malamai da suka yi bayanin wannan hadisin ban ga wanda ya bayani fassara mai kyau irin al-Imam Rafi'i ba. Al-Imam Rafi'i ya ce shi yayi bayani, al-Imam Suyuti yake cewa al-Imam Rafi'i shi yayi bayani mai kyau game da wannan, cewa abin da ake nufi muharramai, miji da matarsa, ai namiji da matarsa, haka kaga maza da mata kenan da ƴaƴansu. Yo alwala dan kai da matarka da ƴaƴanka menene a ciki? Babu komai. Dan haka haka ake nufi. Wasu kuma malamai suka yi fassara suka ce sun kasance kana rijalu wan nisa yatawadda'una ala adi, ay yatawadda'una rijali thumma yazhabuna fa yazhabu summa nisa. Saboda haka summa ya'tin nisa, idan mazan suka yi alwala sai su tafi, sai mazan su yi, matan su zo su yi. An fahimta? Amma Ibnu Hajar ya ce ba sai an wahala kai ba, wannan magana ita ce dai ana nufin muharramai. An fahimta? An tafi kai ko akwai magana? Shikenan? To shikenan. Tunda kun ci shikenan. قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي هكذا قال حدثنا أنس بن إياد قال حدثنا أسامة بن زيد عن سالم أبي النعمان وهو بن سرج عن أم السبية الجهينية، دقى أم سبية الجهينية قالت تشي ربما اختلفت يدي ويد رسول الله صلى الله عليه وسلم في الوضوء من إناء واحد. Ita kuma wannan malama masa ce da dama da dama na kasance hannuna yana kaiwa da komowa yayin da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja da albarka yake kaiwa da komowa a abin alwala guda ɗaya. To nan koya za a ce? Na'am? Ya aka shiru? Ai nan ma ya kamata a kawo magana ko? To sai a ce me? Ita a Ummu Subayya ta ce manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance yana, in an ce hannuna ya kai komo, ina ɗiba kai ma ka ɗiba, in ɗiba ka ɗiba, in ɗiba ka ɗiba. An gane? To sai aka ce abin da ake nufi a nan shine, na farko dai ihtimali na farko da za a ɗauka, sai a ce wannan ya faru ne kafin saukar da ayar tsari, ayar hijabi, shine ayar tsare mata kenan kasu fito ko? Na ɗaya. Na biyu kuma ai idan wannan ne to al'ada ce dama da muka ce ɗaya daga cikin al'adar Laraba, maza da mata suna haɗuwa sai alwala waɗanda suke ahali. To shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shugaba ne, an fahimta? Mai yiwuwa sai aka ce ziyara ƙila ya kai, saboda haka abun alwala su guda ɗaya ne. Sai manzon Allah tana so ta ba da labari ta samu daraja, gashi har sun yi alwala, tana iba ruwa, manzon Allah sun yana iba ruwa suna alwala a lokacin, ba hannu aka taba ba, ba wani abu ne ba. So da dama za mu iya haɗuwa da matar da ba tawa ba, ko kai ma ka haɗu da matar da ba taka ba, ko mu ta haɗu da mijin da ba naki ba, wani abu ne sai na ansa ta ansa, sai me? Kasuwa ta haɗa ku, ka je kana jira da Allah bani kaza, sai aka baka, ita ma tana kusa da kai, a bani kaza, menene a ciki? Babu. An gane? To wannan kenan. Wasu kuma malamai suka ce a'a, abinda ake nufi shine wannan kafin Allah ya saukar da wannan hannun, saboda haka ita kuma lokacin tana me? Tana yarinya.
Wasu kuma suka ce a'a, ko da tana babba babu abin da zai hana in ya zanto fuskar ta alluba suke take. Wasu kuma suka ce to in fuskar ta alluba yake, ya aka yi aka gane ita ce? Sai aka ce to ai ita ce ta ba da labari da kanta, domin ce aka yi an ummi subayyatal jahaniya juhainiya qalat rubbama iktalafat yadi wa yadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sai a ce wannan da kenan, amma daga baya fa, daga baya ba sai kai alwala kai da mata ba, babu. Amma in yanayi ya bayu fa shikenan za a iya yin alwala. Famfo ne ka ɗiba ka koma gefe, ko ka ɗiba kana alwala, ko amma dai famfo ba zai bayu ba, saboda famfo ɗin makafarsa ya karama ce, amma can inda ake zuba ruwa ne mai faɗi. Ana gane irin wannan? Qala Abu Abdullah ibn Majah: سمعت محمدا يقول أم سبية هي كولة بنت قيس، فذكرت لأبي زرعة فقال صدقة. Wannan maganganun ka kuma wannan gayatul maqsud, za ga maganganun da al-Imam Suyuti da aka nakalto yayi ɗaya daga cikin gayatul maqsud, sharhi min sunan Abi Dawud ne shi ma. Qala haddathana Muhammad bin Yahya qala haddathana Dawud ibn Shabib qala haddathani Habib bin Abi Habib ana Amr bin Haram an Ikrima عن عائشة رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم أنهما كانا يتوضعان جميعا للصلاة. Sun kasance suna alwala gaba ɗayan su, ma'ana matansa ba masu daraja da albarka. Ana ganewa? Babu alwudu'i bin nabiz, babu da ya zo ne yin alwala da lemo ko tsimi. Me ke hukunci ai alwala da lemo ko tsimi? An dai san lemo, lemo wanda yake na kwalba ko na gwangwani ko tsimi, tsoɓo ko abin da ya kama da shi. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعلي بن محمد قال حدثنا محمد بن وكيع عن أبيه وهو السند قال حدثنا محمد بن محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق عن سفيان عن أبي فزارة العبسي عن أبي زيد مولى عمرو بن حريث عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. Daga sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Ko da dai hadisin da ifi ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu lailatal jinni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi daren da aka yi aljanu. Daren da aka yi aljanu guda biyu ne. Idan aka ce lailatul jinni, sai ka ce daren da aljanu suka kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ziyara akan ya sanar da su addini lokacin da jinin nasibi ne da sauransu, ko aljanun da suka zo. Wasu kuma suka ce a'a, lailatul jinni ana nufin daren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aljanu suka gayyace shi. To da ya tashi tafiya ya tafi da Abdullahi dan Mas'ud. Ku kiyaye da kyau, idan ana karanta hadisi abin da muke buƙata ba wai ku iya fasara ba, ai na iya wannan fasara ba shine karatun ba. In wannan ne kowa zai iya yi. Ka riƙe hukuncin maganganun ta yadda zaka iya tana su kai ma in ka zo karantar da su, ko kuma in an ma tambaya. Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi ya gayyace shi, ya kira shi, ya ce zo raka shi. Da daddare ne aljanu sun gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya tashi tafiya sai ya ja wani layi haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya sai ya tsaya, sai ya ce Abdullahi tsaya tsaya, sai mai haka tsaya, sai ya ja layi, sai ya ce kar ka yadda ka tsallake nan gurin, iya nan ɗin nan da na shata ma kar ka tsallake, ko ya aka ji ka tsallake, ko ta me ko me za ka gani kaka ba gurin nan kaka tsallake shi kuma. Yace sai na dawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, aljanu ne manya manyan dakarun aljanu suke faɗa suke rigima akan wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ciki ya luluka ya je ya sulhunta su. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai ina ji wani hargagi da wani abu, sai in yunkura zan bani, sai in tuno kuma ka ce manzo Allah ya ce wallahi da ka bar nan gurin sai alƙiyama za mu haɗu, ka halaka kenan, da ka tsallaka nan ka bar nan gurin wallahi ni da kai sai alƙiyama. Yace sai na ji hargagi da ƙara, in ji kamar in bar gurin nan ko in tsorata, sai kuma in tuno ka ce kar in bar, sai in tsaya. Manzo Allah sai ya ce da ka tsallaka ka bar nan gurin ni da kai sai alƙiyama. To sai ka ce lailatul jinni shine ko daren da aljanu suka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan su san addini, ko daren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kai musu ziyara dan su san addini. Manzo Allah ya ce kala ya ce yake cewa menene?
Indaka dahurun, indaka dahurun, akwai indaka dahurun, akwai abin alwala gurinka? Qala la. Abdullahi dan Mas'ud ya ce a a, illa shay'un min nabizin fi idawatin, sai dai tsumi da ke cikin wannan abatawa, ya take da suna ta shalka. Qala tamratun tayyiba wa ma'un dahurun. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai dabino mai tsarki ne, dabino mai tsarki ne, ruwa ma mai tsarki ne, dabino mai tsarki mai daɗi, ruwa ma mai tsarki ne. Fatawadda, sai alwala. Hada hadisin Waki, wannan hadisin Waki ne, amma mun ga muku hadisin da'ifi ne, na kusa da shi ma da'ifi ne. قال حدثنا العباس بن الوليد الدمشقي قال حدثنا مروان بن محمد قال حدثنا ابن لهيعة قال حدثنا قيس بن الحجاج عن الحنش الصنعاني عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لابن مسعود ليلة الجن: ما أك ماء؟ هلا akwai ruwa tare da kai? Qala la, ya ce a, illa nabizan fi sadihatin, sai dai abin da ke cikin tsumi a cikin wannan salka ta fata. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ma ki tsira da mace Allah su ƙara tabbata gare shi, tamaratun tayyiba wa ma'un tahur, abu ne mai tsarki, shigo mana, abu ne mai tsarki kuma dabino mai tsarki, ruwa mai tsarki. Subba alayya, kwararo mun shi. Qala fa sababtu alaihi, sai na kwarara mashi. Fa tawadda bihi, sai yayi alwala da shi. Babul wudu'i bima'il bahari, babun da ya zo na alwala da ruwan teku. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا مالك بن أنس قال حدثني صفوان بن سليم عن سعيد ابن سلمة هو من آل بن أزرق أن المغيرة بن أبي بردة وهو من بني عبد الدار حدثه أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: جاء رجل، wani mutum ya zo, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wajen ma'aiki tsira da manci Allah su ƙara tabbata gare shi. Faqala ya Rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, inna narkabul bahra, mu sana'a mu hawa teku, muna hawa teku, wa nahmilu ma'ana qalila min al-ma'i, muna ɗaukar ruwa kaɗan mu tafi da shi, muna zuwa muna tafiya da ruwa mai amfani da shi. Amfanin da muke da ruwan shine idan mun ji kishi za mu sha. Fa in natawaddana bihi, in muka ce za mu yi alwala da wannan ruwan da ke cikin sarka ko wanda ke cikin buta, a ishina ishirwa zai kama mu. Afa natawadda'u min ma'il bahri, shin hala ya halatta ma iya amfani da ruwan teku? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mai ke ce huwa dahuru, shi mai tsarki ne, tekun kenan, ma'uhu, ruwansa mai tsarkakewa ne, alhillu maitatuhu, an halatta cin mushen cikinsa. An fahimta? To wannan hadisin al-imam Daraqutni a cikin wasu ruwayoyinsa, turuq na ruwayoyin da ya kawo, ya sarraha wannan mutum, ya sarraha shi kamar yadda ya zo a nan cewa anna rajulan ko ja'a rajulun, wani mutum ya zo, fasa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan mutumin a riwaya ta Abdullahi ta al-Imam Daraqutni, wasu cikin ruwayoyinsa ya sarraha, kamar yadda Ibn Bashkuwal ya kawo cewa sunansa Abdullahi al-Bajali ko al-Mudlaji, Abdullahi al-Mudlaji. Shi wannan rajulun din da aka ce shine Abdullahi al-Mudlaji, da haka shi ake nufi. An gane da kyau? Da haka abin da ya kamar yadda ya zo a cikin Ghayatul Maqsud sharhu Sunan Abi Dawud, su ma shi ma ya sarraha cewa Abdullahi al-Badali, Abdullahi al-Mudlaji shine wannan mutum. To sannan kuma at-Tibi, kamar yadda ya zo a littafin Mirqatu Su'ud, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da ruwan teku, hukuncin ruwan tekun, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗaɗa ya ƙara bayani. Sai ce ashe akwai yanayin da zai bayo a fatawa in an tambaye ka wani abu ka faɗaɗa bayani. Dan haka zaka iya faɗaɗawa, domin su ruwan teku kawai suka tambaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗaɗa bayanin, ya gaya musu komai, ya ce ruwan teku ya halatta. Me yasa aka ce? Saboda duk suka ce da Larabci an ce bahar, To ruwan teku wanda yake mai zartsi, mai zartsi ƙwarai da gaske, shi yasa ma ai suke tafiya. In ba haka zaka ce to me yasa suke tafiya da ruwa? Eh, ba wai dan suna kyamar wannan ruwan teku ba ne, saboda yana da zartsi matuƙa, yana da dada baki. To shi yasa suke tafiya da ruwa mai daɗi. Dan haka in aka ce albahar, to kawai ruwan teku. To mafi yawan wannan ruwan teku ba irin wannan fa da madaman mu ba fa, su ba ko kogi ba wannan ba fa, irin kamar yadda Bahaushe ke cewa irin ruwan maliya. To irin wannan tekun yana da zafi a baki, to shi yasa suke tafiya da ruwan daɗi. To shine aka ce in muka yi alwala da shi za mu ji kishirwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya halatta shi wannan ruwan teku, ma'ana kwa iya alwala da shi. Sai ya ƙara musu cewa halal ne ma ku ci naman cikinsa ko da ya wajen mushe. An gane? To kaga an ƙara maka a fatawa, ka yi tambaya kan abu, an ƙara ma. Da haka za a iya yin tambaya abu kuma a ƙara ma shi. To sai wasu malamai suka ce to menene dalili na su ma ai Larabawa ne, me yasa suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya halatta ai amfani da ruwan? Suka ce eh, saboda sanin su game da wani hadisi da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ruwan teku ruwa ne, kakku hau ruwan teku in ba dan zuwa umara ko jihadi ko yaƙi ko aikin haji ba, domin ruwa ne wanda a ƙasansa akwai wuta, ko kuma wuta samanta akwai wani teku, ko tekun ƙasansa akwai ruwa. Wannan hadisin sanin su da haka shi yasa suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma hadisin bai tabbata ba, yana cikin Sunan Abi Dauda, haka yana cikin Sunan Sahih Ibn Hibban, haka yana cikin Sunan Kubra na Al-Baihaqi, amma bai tabbata ba. Da haka dai su sun yi tambaya ne game da wancan magana da ni cewa ruwa ne mai zartsi. Dan haka sai suka yi tunanin kazantuwa da shi da kuma kasancewarsa mai tsarki a iya amfani da shi, shine dalilin tambayar su. An gane? قال حدثنا سهل بن أبي سهل قال حدثنا يحيى بن بخير قال حدثني الليث بن سعد عن جعفر بن ربيعة عن بكر بن سواد عن مسلم ابن مكشن عن ابن الفراسي قال يتي كنت أسيد، na kasance ina farauta, sana'a ta farauta. Wa kana li qirba, ina da wata jaka da nake zuba abubuwa na a ciki. Aj'alu fiha ma'an, ina zuba ruwa a ciki in tafi da shi dan in amfani. Wa inni tawadda'tu bi ma'il bahri, sai wani dalili yasa sai na zo ne alwala da ruwan teku. Fa zakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala huwa at-tuhuru ma'uhu al-hillu maitatuhu. An ba da amsa kuma an ƙara bayani kenan. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا أبو القاسم ابن أبي الزناد قال in ka zauna nan waye zai shigo? Wanda zai shigo shi ko ya zai yi? قال حدثني إسحاق بن حازم عن عبيد الله هو ابن المقسم عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن ماء الباري فقال هو الطهور ماؤه الهل ميتته. قال أبو الحسن ابن سلمة حدثنا علي بن الحسن الحسنجاني قال حدثنا أحمد بن حنبل قال حدثنا أبو القاسم يعني بن أبي الزناد حدثني إسحاق يعني بن حازم عن عبيد الله وابن مقسم عن جابر بن عبد الله الأنصاري أن النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه. باب الرجل يستعين على وضوئه فيصب عليه. Hadisan da za mu karanta na babu, hadisi na farko ya inganta, hadisi na biyu da na uku a ciki bai inganta ba, amma kuma amma anasa mai kyau ce, ya halatta za a iya yi. Mutum wani yana zubo maka ruwa kana alwala da shi, yana zubo maka kana alwala, kai kana tsugunne ko kana zaune yana tsaye, ya halatta. In ma kuma ya zo yana tsugunne, ya halatta. Amma al-Imam Ahmad bin Hanbal ya karhanta, amma bai karanta a babin mazhabarsa ba, shi a karan kansa. Lokacin da ya fito daga kurkuku aka zo ana jamai ruwa ma a guga bai so, bai bari ma a mishi, ya hana. Haka kuma za a zuba mai ruwan alwala bai so, shi yake da kansa. Wannan tawadu'un sa ne, kuma baya so a riƙa zuba mishi din. To amma dai wannan gashi hadisi na farko ya inganta, ko da dai akwai jumlar da bata inganta ba a ciki, sai hadisi na biyu bai inganta ba, shi wannan uku bai inganta ba. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا الأعمش عن مسلم بن صبيح عن مسروق عن المغيرة بن شعبة قال، daga sayyidina Mughira dan Shu'ba, Allah kara masa yadda, ya ce Kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam li ba'd hajatihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita dan biyan wata buƙatarsa da zai. Falamma raja'a, lokacin da ya dawo ya gama buƙatarsa, talaqaituhu, sai na tarbe shi, na je na taro shi, bil idawati, na kai mishi salka buta alwala. Fasababtu alaihi, dan girmamawa sai na zuba mishi ruwa. Fagasala yadaihi, sai ya wanke hannayensa masu daraja da albarka. Thumma gasala wajahu, ya wanke fuskarsa. Thumma zahaba ya gasili zira'ihi, sai ya sanyu zai wanke sangalalayan hannayensa. Fadaqatil jubbatu, sai ya baki rigar yayi kunci. Fa akrajahuma min tatil jubba, sai ya sa hannunsa mai albarka sai ya fito da su ta ƙasan rigar. Fa gasalahuma, sai ya wanke su. Wa masahu, sai manzo Allah sai ya ce zubo mun mi ba wanda aka yi ta ta ƙarfe, buta kenan, sai ya ce zubo mun. Fasakabtu, sai na zuba mashi. Fa gasala wajahu dhira'ihi, sai ya wanke fuskarsa mai albarka da sangalalayan hannayensa. Wa akaza ma'an jadidan, wannan ƙarin, wannan ma'an jadidan din bai tabbata ba. La yadari fi mabatat yadahu, wannan ba ku saba jin wannan lafazin ba, domin mutum bai san ina hannunsa ya tafi ba, ya taba kazanta ne, ya taba wani abu, bai sani ba. To shi yasa a nan abin da muka karanta a baya, an koya maka mu'amala, domin zaka zo ka gaisa da wani, ka ga kila ya kinkime kaman ka wanke ka gani. Na biyu, an koya maka tsafta, musulunci na son tsafta, ba a son a zauna da kazanta. Na uku kuma kai ibada. قال حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرنا ابن لهيعة وجابر ابن إسماعيل عن عقيل عن ابن شهاب عن سالم عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا استيقظ أحدكم من نومه فلا يدخل يده في الإناء حتى يغسلها. قال حدثنا إسماعيل بن توبة قال حدثنا زياد بن عبد الله البكائي قال عن عبد الملك بن أبي سليمان عن أبي الزبير عن جابر. هذا الحديث ضعيف أو يا ذا أتي عن جابر قال بزن بياني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قام أحدكم من النوم، إن ɗayan ku ya tashi daga bacci, fara da an ya tawadda'a, sai yake so ya alwala, fala yudkhil yadahu fi wudu'ihi, kada fi wudu'ihi, kada ya saka hannunsa abin alwalarsa, wannan kwanan da yake buɗaɗɗe kenan. Amma yanzu buta ce, ba ruwanka da wannan. Amma ko da buta in ka kula saboda tsaftacewa, in ka ɗauko ta sai ka zuba ruwa ka wanke hannuwanka, ka wanke hannuwanka zai fi. Ko da cokali zaka ci abinci, in ka wanke hannunka yana da kyau. A nan gurin da kaya ka za ga yanzu datti, akwai hazo, akwai kaza. Ai yanzu na fito daga kan sai ga mutum ya zo yanzu ko sallah kai a kafet ɗin nan ka taba, yana buƙatar ka je zaka ci abinci ka wanke hannunka. Adadin kafa nawa aka taka, wani ya sa yayi huci ya zuba wata datti, wani yayi kaza, wani to kaga dole zaka yi. In ka aje waya a nan gurin, gilashin wayarka da kaya haka za ga ƙura. To me hana ya taba wannan ƙura taba jikinka? Saboda baka ganin jikinka. Da kana gani shi ma wannan ƙura yadda taba wannan wayar taka haka taba jikinka ai. Haka za ka yi sai ka ga ka goge ka kai yaushe wannan ƙura ta wuto, ai haka ta hau jikinka ita kai ma. Shi yasa tsafta ce, sai ka wanke, sai kai ma ka fi jin natsuwa. Inda za a auna ma a likitance dattin da yake hannunka cutar, to Allah yana kiyayewa ne. Shi yasa a kiyaye wajen tsaftacewa. Fala yudkhil yadahu fi wudu'ihi hatta yaghsilaha fa inna wala yadri aina batat yadahu. To wannan ya inganta. Wala ala ma wada'aha, to wannan ziyadan munkara ce, tana da rauni. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن أبي إسحاق عن الحارث قال دعا علي بماء، سيدنا علي ya kira a kawo mishi ruwa. Fagasala yadaihi, sai ya wanke hannuwansa guda biyu, qabla an yudkilahuma al-ina'a, kafin ya saka su cikin mazubi, cikin kwano. Thumma qala: hakaza ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sana'a. Saboda tsafta ya ce haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya aikata. Babu ma jaa fi tasmiyati fil wudu'i, babu da ya zo na in za a yi alwala ana son ai bismillah kenan. Qala haddathana Abu Kuraib Muhammad bin al-Ala qala haddathana Zaid bin al-Hubab wa huwa al-sanad qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Abu Amir al-Aqadi wa huwa al-sanad qala haddathana Abu Ahmad ibn Mani'in qala haddathana Abu Ahmad az-Zubairi قالوا حدثنا كثير بن زيد عن ربيح ابن عبد الرحمن بن أبي سعيد عن أبي سعيد أن النبي صلى الله عليه وسلم، هذا الحديث له مقال، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، من زن الله صلى الله عليه وسلم. Za mu karanta wannan hadisi sai ku bani fassara, ku kuma faɗa min ya za a fassara shi, ya za a ci kenan.
Hadisin akwai magana da zan yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la wudu'a liman lam yazkur ismallahi alai, babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. An fahimta? Wannan iya yake babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba, ya ma'anarsa yake? Ha? Ya aka shiru? Na'am? Eh, to shine ai da dama kuma za mu yi alwala bin bismillah ba. Eh, to yaya? Alwala mu ta tashi daga aiki? To shine za mu karanta mu zo mu tattara su mu ga. Qala haddathana al-Hasan bin Ali Khallal qala haddathana Yazid bin Harun qala akbarna Yazid bin Iyad qala haddathana Abu Thiqa Sifal الرباح بن عبد الرحمن بن أبي سفيان أنه سمع جدته بنت سعيد بن زيد تذكر أنها سمعت أباها سعيد بن زيد يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يكي tsira da mun Allah su ƙara tabbata gare shi ce la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda ba shi alwala, ba shi da alwala, ai sallah ba shi sai da alwala, to ba ga da alwala babu sallah. Wala wudu'a liman lam yazkur isma Allah alai, babu alwala ga wanda bai ce bismillah in zai fara ba. To da dama mun yi alwala ba bismillah ba ki hukuncin ta shine za mu bayani insha Allah. قال حدثنا أبو كريب وعبد الرحمن بن إبراهيم قال حدثنا ابن أبي فديك قال حدثنا محمد بن موسى بن أبي عبد الله عن يعقوب بن سلمة الليثي عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمن لا وضوء له ولا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم قال حدثنا ابن أبي فديك عن عبد المهيمن ابن عباس بن سالم ابن سعد الساعدي عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا صلاة. To wannan hadisin za mu yi magana kenan. La salata liman la wudu'a lahu, ya za a fassara? Ya aka shiru? Na'am.
Babu sallah ga wanda ba shi da alwala.
Wala wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi. Wala salata liman la yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ba sallah ga wanda bai yi salati.
Wala salata liman la yuhibbul ansara.
Sallah ga wanda baya son
Na'am. Babu sallah ga wanda bai alwala ba. Babu sallah alwala ga wanda bai bismillah ba. Babu sallah ga wanda bai manzon Allah sallallahu salati ba. Babu me sallah ga wanda baya son mutanen Madina. Ayi bayani mana, ya aka shiru? Ayi bayani ya za a yi da wannan hukunce hukuncen? Ya aka shiru?
Alwala dama babu sallah ga wanda bai alwala ba. Sannan kuma ita alwalar kuma babu ita ga wanda bai yi sunna ba.
Ai shine babu duk bana so a maimaita min. Hukunci za a fitar, wannan fasara kenan. Wannan hukunci za a fitar. La salata liman la wudu'a lahu li'anna al-wudu'a shartun min as-salati, shartun min as-salati. Kaga na fito da ita irin wannan nake, amma aka ce ai fasara ku kenan. La salata ai salatun sahiha. La salata salatun sahiha liman la wudu'a lahu li'anna al-wudu'a shartun min as-salati. Wala wudu'a wudu'an kamilan. Kun gane? Wala wudu'a yani wudu'an kamilan liman lam yadhkur isma Allah alayhi li'anna dhikrillahi inda al-wudu'i mustahabbun aw sunnah. Wala salata aidan liman la yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-akhir li'anna ash-shafi'iyya yarawna anna man salla wa lam yusalli alayhi sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud al-ula aw salati fi tashahhud al-akhir fala salata lahu. Wala salata liman la yuhibbu al-ansar li'anna al-ansar هم الذين نصروا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحبهم إلا مؤمن ولا يبغضهم إلا المنافق لأن المنافق هو الكافر والكافر لا صلاة له. An fahimta?
To wannan shine, amma to in kuka zo babu, to ai wannan fassara kenan ko? Don haka meye bambancin la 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 ɗin? Sai a ce la salata salatan sahiha. An fahimta? Shine ba shine sharhi ba ko tarjama ko fassara. In zaka faɗa abu da kalmar la salata, ma'ana yana nufin babu sallah kwata-kwata ga wanda bai ce bai alwala ba. Wannan haka take. Babu alwala ga wanda bai ci bismillah ba cikakkiya, sifatul kamali, ba sifatul ijza'i ba. In kai alwala baka ci bismillah ba tayi, amma wanda ya bismillah tashi ta fi cika. Dan haka la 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 din ga la guda biyu da kuma suka zo da me ma'ana da bambancin su, ɗaukar ma'anarsu da suka yi da bambanci shine jinasi, an ya tawafaqa lafazani wa yaktalifa fil ma'ana. Gashi yanzu la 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 haka aka ce la sala, amma tana da ma'ana la salatan salatan sahiha, la wudu'a ya'ni wudu'an kamila. An fahimta? To iya nan gurin ya inganta. Wala salata liman la yusalli ala nabi bai inganta ba. La salata wala liman la yuhibbul ansar bai inganta ba. Amma shi in za ka yi fassara baya buƙata ya inganta ko bai inganta ba. Hadisin da'ifi za ka yi fassara shi, kai tarjuma sa, wannan daban, amma hukuncin sanadi kenan, amma hukuncin fassara haka yake. An fahimta? Aha, an gane? Yawwa. Qala Abul Hasan ibn Salama حدثنا أبو حاتم قال حدثنا عيسى بن مرحوم العطار حدثنا عبد المهيمن بن عباس فذكر نحو. Babu at-tayammuni fil wudu'i, babu da ya zo na in zaka yi alwala ka fara da dama, ba alwala ba ma komi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai fara yakan fara da dama kamar yadda muka sani. قال حدثنا هناد بن سري